Sunana Anas Salihu Dandime, ni ne alƙalin gidan wasan Ɓamɓarewa. Alƙalin gidan wasan gidan Ɓamɓarewa. To jama'a, abin da ya sa ku ga na zo wannan wasa magana da 'yan jarida, magana da ake cewa akan magana alƙalancin wasa, dole ne sai an yi haƙuri, saboda shi ba kuɗi da ba'ari da gurmaɗa duk ɗaya ne, amma mutane su ɗauka kamar akwai wani abu da ake nunawa. Don ban gasar nan an sa 100,000 aka yi damban tsakanin ba are da gurmaɗa. Don masu duka biyu rana ta naira 50,000, 5,000 ba ne ko 10,000, amma ɗan kallo sai ɗauka kamar wani kuɗi ne masu yawa. Kawai sunan dai kawai na ya kisa ne. In an ba da naira 40,000, an ba wanda ya kashe 35,000, 5,000 ne tsakaninsu. In za a ba maka da za a ba alƙalin wasa. Amma sai ga mutane yan su yan wannan yan kallo sai su ɗauka suna ta gaba. Kuma an gama damban nan, an yi damban, yanzu an tashi, za ga su suna zaune.
So me ke kawo wannan matsalan? Ana ganin kamar laifin ku ne alƙalan wasa.
Shi ɗan kallo, ka sani, shi dan wasa kullum lashe kisa. Ko ɗan kallo kake, da kudu da arewa da gurmaɗa, kowa da moshi lashe kisa. Kuma dole sai an yi haƙuri in dai wasan bajau ne, sai dole dama sai ɗaya faɗi wani zai wannan, sai wani ya faɗi wani zai tsaya tsaye.
To baka ganin kamar wajen alƙalancin akwai matsala ne a gare ku, ba kwa saurin bin ƙa'idoji na wannan na huri?
Haka mu nan gidan duk gidan dambe ana sa farin wannan ana zagayawa, amma mu nan ba ma yi, mu nan ba ma yi, ka gane, ba ma wannan abun. Da kuma dole an fita bayan igiya, kowaye dole sai mun hura, dole sai an hura in fita bayan igiya.
To akwai zama ne da kuka yi don ku ilmantar da jama'a, musamman masu kallon dambe, game da alƙalanci, tunda ana yawan ganin laifin ku?
Dama ya ji alƙali, ko ina alƙali ne, sai an ga laifinsa. Dole ne, duk yanda za ka yi, bayan da za ka iya mutum, iya mutum sai Allah. An ga damar ka zo nan bai ruwa ba, dan kallo ya ce da ma ruwa aka yi yau, an buge nashi. Haka bayan da za a ce dole ka iya mutum yi wannan, dole dama wannan ya murna, wannan ya baki ciki, dama baje haka yake.
To a alƙalancin wasa ana ganin kamar kai ne na biyu a fagen damben Najeriya a alƙalanci, wanda muna sa rai ka zama na ɗaya a gaba. Sai dai kuma gashi ana yawan samun wannan gutsuri-tsoman. Me kake yi kai na ganin ka toshe wannan giɓin?
To yanzu abin da ga mutane, kowa ya tana da addu'a, sun da Allah ne kaddara zan wannan abin. Ni ba ban san zan wannan abin ba. Da wanda ke so da mai so ya haƙuri, ina sa tana da addu'a kawai, saboda kaga bayan da zan yi, duk yanda zaka yi alƙalanci sai wani zage ka. Yaro ƙarami ya kira ka ci Anas durin uwarka, kuma dole in yi haƙuri.
To yanzu akwai wani bita ne na musamman da zaka je domin ƙaro ilimi, ko kuma akwai wasu wasanni da zaka kalla ne domin ka ƙara ilimi gudun kada haka ya sake faruwa?
Zai wannan dole ne ƙara ilimi a wani wuri, dole ne ƙara nutsuwa, amma kuma dan Allah ina san dai abin da na fahimta mutane, addu'a nake so, saboda duk abin da kake addu'a mutane ake so, ko yaro ko babba. Saboda in na bata maka rai, kuma ina son duk wanda na bata maka rai, ko kudu ko arewa gurma, dan Allah ya haƙuri, kowa ya haƙuri.
Sako kake da shi wa masoya dambe a duk duniya?
Dan Allah jama'a mu ƙara yin haƙuri, da shi ne babban sako na ga wannan.
Gaskiya ne.
Kowa ya ƙara haƙuri dan Allah dan Annabi, kuma wanda na bata mara ya ƙara haƙuri. Sai dole duk abinka bayan da kowa gafaranka, sai wani ya zage ka, wani zai yabe ka. Dan Allah jama'a, kowa da kowa, ina ba kowa haƙuri dan Allah jama'a.